الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi ma Africa TV godiya da waɗannan ƙura'anan da suka kawo. Za mu buɗe da ba ma alaramomi guda biyu, Alarama Musa Adam Bauchi da Alarama Ismaila Hassan Abdullahi Plateau, a sakataren alaramomi, da Honorable Alarama Musa Indin. Za mu ba su wannan ƙura'anan. Idan muka ce za a bayar duka zai hargowa, amma dukkan waɗanda suka zo wannan waje za mu yi ƙoƙari akwai abin da za a ba su na alkhairi. Muna godiya ma Africa TV, muna godiya ma Jingir Oil. A Jingir Oil su ma sun ba da ƙur'anansu. Akwai kuma Haske Foundation, su ma sun kawo ƙur'anansu, da shauran mutane waɗanda suka ba da gudumawa duka muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Da jami'an da suke kula da mu domin mu gudanar da wannan karatu, muna godiya, Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu. Kuma Allah ya sa mu gama wannan Ramadana lafiya. Allah kuma ya sakanta muku da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Jami'an soje, Allah ka sa musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah ka sa musu albarka. Ainihin DSS, Allah ka sa musu albarka. SS, Allah ka sa musu albarka. Vigilante, Allah ka sa musu albarka. Custom Service, Allah ka sa musu albarka. Immigration, Allah ka sa musu albarka. Sa'annan Civil Defense, Allah ka sa musu albarka. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. 'Yan agaji, Allah ka sakanta muku da alkhairi. Allah ya sakanta muku da alkhairi. Ku ba mu aramomin nan wannan littafi mai girma, shine surori 114, basmala 113. Wannan shine littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Jazita bi khairin wa kufita sharran. Muna godiya Jingir Oil da Africa TV. Allah ramma, ka zauna, ka zauna Allah ramma. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine Alaramma Musa Bauchi. Allahu Akbar. Muna godiya ma Jingir Oil da kuma Africa TV. Yanzu in muka ce a raba ma na gaba, a raba musu suma, a raba ma mutanen gaba kaman guda 10 haka, a raba musu, sai mu ci gaba da karatu. In mun ce za a raba duka zai bata lokaci, ko ba gaba? A raba musu, a ba ma mata su raba musu, a ba ma mutanen gaba gaban nan, ko an ba ma mutu a ƙara bashi. Akwai matan marigayi Adamu Mai Shafi, tana nan a wannan waje, ita ma lalle a bata Ƙur'anin nan. Kun ga mijinta babban malami ne, babban malaminmu ne na ƙasa, amma kuma kullum sai ta zo wajen wannan karatu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi, Allah ya sa aljanna makoma gare shi. Akwai maluman Najeriya da yawa wanda suka riga mu gidan gaskiya. Akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, akwai malamai dai birjit, ba sai na irga su ba. In na ce zan irga, wani zai ce ba irga nashi ba, ko ba gaba ne? Akwai manyan malamai suna nan da dama a nan, wato wanda suka riga mu gidan gaskiya. Akwai mu mutanen Plateau, akwai Dr. Alhassan Sa'id a Adam, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Akwai Alhassan Sa'id Akwai Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, akwai Sama'ila Idris bin Zakariya. Waɗannan duka kun san su, ga karatunsu kuna ji. Allah ya karɓi kwanansu. To iyalin ɗaya daga ciki, Malam Adamu mai shafi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. To ita tana na a wannan waje da shauran waɗansu mutane wanda suke wannan waje. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka. Akwai mahaifiyar Abdullahi ɗan China, ita ma kun ga da ita kullum ake wannan karatu, tana nan kuma ba ta da lafiya, mu sa ta cikin addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya. Akwai dottijiya a ta gefen haguna. Wannan dottijiya ita ne wanda muka bata kyauta, ta ce shekara 60 ta zauna aure, bata taɓa yin yaji ba. Shekara 60 ta yi, ta ce ta zauna zaman aure, bata taɓa yaji ba, bata taɓa faɗa da mijinta ba. To haka ake so mata, kada ku dinga faɗa da mazajenku. Ina fata an gane. Wannan shine manufanmu, ku zauna ku kwantar ma mazaje hankali. Matan sojoji, ku kwantar ma sojoji hankali su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan 'yan sanda, ku kwantar ma mazajenku hankali domin su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan DSS, ku kwantar ma mazajenku hankali, kuna kwantar musu hankali su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan SS, ku kwantar ma mazajenku hankali su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan custom, ku kwantar ma mazajenku hankali domin su ji daɗin yi ma mazaje su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan 'yan siyasa, ku kwantar ma hankali ma mazajenku domin su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan ainihin civil defense, ku kwantar ma mazajenku hankali domin su ji daɗin yi ma Najeriya aiki. Matan ainihin wato vigilante zuwa 'yan agaji zuwa lebo, duka ku kwantar masu hankali. Balle mu mata ma, mu matan malamai, muka an fi rena mana hankali ma. Wallahi kuwa sai a sun kuɗe kanka kai malami, in za ka rama ce to ai malam ku kuke faɗa, ku masu haƙuri ne. Ai mata kuna tsiyawa wallahi wasu, amma Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki, to Allah mini albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. To an rama rira mana Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To.
ألف لام را.
To wannan sura, suratul Ibrahim, muna da a cikin Alkur'ani muna da surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madani guda 24. Sura makiya wato su ne suke da gajerun ayoyi, sura madani su ne suke da dogayen ayoyi. Sa'annan Alkur'anin nan wato Allah ya saukar ma Annabi Muhammad a cikin watan Ramadana, a watan Ramadana a daren Lailatul Qadari Allah ya saukar da wannan littafin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Allah ya ce watannin wannan watan Ramadana na a cikin aka saukar da littafin Alkur'ani, in baka sani ba.
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Kuma wannan Qur'ani nan shari'a ne ga mutane, kuma yana bayyana muku tsakani, yana tsage tsakanin ƙarya da gaskiya, yana tantancewa, kuma shari'a ne ga mutane wannan littafin Alqur'ani.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
To amma wanda ya ga watan Ramadana, wato ya shaida yana da lafiya, bai da chronic ulcer, bai da wani chronic na ciwo wanda likitoci suka hana shi yin azumi, to in ya halarci wannan azumi yana nan da lafiyarsa ko tana nan da lafiyarta, Allah ya ce to ta yi wannan azumi.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Faman kana minkum maridan, wanda ya zama bai da lafiya, ko ya zama ainihin ala safarin, ko ya zama shi tycoon business ko international business, ko kuma wani traveling ne ya same shi, emergency ya tafiya ne ya same shi da gaggawa, to ya rama wannan azumi na wani lokaci daban, in ji Allah.
يريد الله بكم اليسر.
Allah yana son sauƙi ne ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi
ولا يريد بكم العسر.
Allah ya ce ba na son wahala gare ku al'umman manzon Allah, wannan bonanza ne, kyauta ne Allah ya
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Wannan shine Qur'anin da muka raba muku, sune sura, wato za mu tashi yanzu yana Bakara ne, yanzu bari mu dawo asalin surar mu.
ألف لام را.
Suratul Ibrahim, wato a Makka aka saukar da ita, shine suran Annabi Ibrahim, sunan shi gadan gadan. Kuma a cikin Alqur'ani labarin Annabi Ibrahim yana da yawa a cikin Alqur'ani, amma wannan suran sai aka ce suran Ibrahim.
Kuma in mun zo za mu ɗan ƙyanƙyasa labari kamar surori biyar a cikin Alƙur'ani, ku ji labarin shi daban-daban daban. Kai, wani suran ma labarin Annabi Ibrahim biyu ne a cikin surar. Za mu ɗan yanke samu guji. Bari yi muqaddima, bari in wato an gabatar da suran guji. Suka ce wannan sura a Makka aka saukar. A Makka Annabi sallallahu ya zauna shekara 13 yana Makka. A Makka ne ya tafi Ɗa'ifa, gari ya yi zafi, Makkan ya mishi zafi, ya ce bari in ɗan je in samu relax, in ɗan samu hutu, in ɗan samu sarari. Ƙurayshawan Makka ba su yadda da ni ba, bari in je Ɗa'ifa. Wannan masu noman inabi ɗin nan, masu noman grapes, su ne Ɗa'if. A Ɗa'ifan nan da nake baku labari, Ɗa'ifan nan a wurin ne suka buɗe makaranta na kurame na duniya na farko a yankin Euro, a yankin Arab. Su suka buɗe makarantar kurame wanda ake haddace Alƙur'ani na kurame. A Ɗa'ifan nan Balkisa, wannan tururuwa da ta zo Annabi Suleiman ɗan Dauda, a Ɗa'ifa ne tururuwa ta fito ta yi wannan magana. Ga magana da ta faɗa a Ƙur'ani.
قالت يا أيتها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده
Sai ta ce, ya ku tururuwai, ku shiga gidajenku. Kar Suleiman ya taka ku da rundunoninsa.
وهم لا يشعرون.
Alhalin bai sani ba, ba zai taka ba. An tururuwai singular ne, bai da jam'i, kun gane? Amma a ce littafi shi na da jam'i, littafi littattafai, kaga yana da jam'i. Amma a ce tuwo shi ma singular ne, tuwo in zaka ce jam'i tuwaye, kaga bai daɗi ba, kun gane? Kaga yara, in an ce yaro ɗaya yana da jam'i, sai a ce yara, ina fata an gane. Amma tururuwa singular ne, tururuwa tururuwai, kaga bai daɗi ba, kun gane magana? Yawa. To Annabi Sulaimana a Ɗa'ifa ne, in ji malaman tarihi suka ce wa Ɗa'ifa ne wannan abu. Ɗa'ifan nan dai har yanzu su Annabi sallam ya je wajen, suka jefe shi suka karya mishi haƙori. Kuma Ɗa'ifan nan state ne a yanzu a Saudi Arabia, kun gane? State ne a Saudi Arabia a yanzu haka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce to wannan sura a Makka aka saukar da ita, kuma ayoyinta tana da ayoyi 50 ko da ɗaya. Malam ya ce ayoyinta 51 ko da biyu ko da huɗu ko kuma 55, bisa yanayin kira'a, yadda mutum yake kira'a haka za ku tadda ayoyin. Sai ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma wannan harafi guda uku da aka buɗe Qur'ani da shi, ƙarshe ko malami duka kalkakalin malami sai ya dawo ya ce Allah ya san ma'anan fasarar. To don haka ni bana bata lokaci, tunda kawai Allah shi san ma'anan fasarar, mu tsaya haka. Amma in kuna so mu wasa ƙwaƙwalwa kuma ku ji abin da malamai suka faɗa, sai mu wasa. Don haka ni na tsaya Allah shi san ma'anan harafin wannan aya, war harafin wannan abin da aka buɗe, kun gane ko? Sai ya ci to ga yadda Qur'ani yake.
كتاب أنزلناه إليك.
Wannan littafi kitabun nukira litta'zimi kenan, kitabun anzalna ilayka, kuma wannan littafin Alqur'ani
أنزلناه إليك
wanda muka saukar a gare ka
لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Don ka fitar da mutane daga dubban jahilci ka kai su zuwa ga haske, shine imani.
بإذن ربهم.
Haka baya faruwa sai da izinin Ubangiji.
إلى صراط العزيز الحميد.
Wannan manzon Allah ake gaya masa, ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haske. Imani da shi, in ka ce la ilaha illallah kai shiru, an baka ce Muhammadu Rasulullah ba, in ka mutu to baka cika kalmatu shahada ba. Amma yanzu misali Fir'auna da Fir'auna, duk abin da Fir'auna yayi, da ya zo lokacin da ya ce na yi imani da Bani Isra'ila kuma na yi imani da Annabi Musa, ya ci bulus. To sai dai a lahira ba a barin, sai an kama shi da laifi. Waye baka izini ka kashe yara don kasu su ƙwace maka mulki? Waye baka izini idan mutum ya aure mata ka ƙwace matan? Waye baka izini in tsoffi suna maka suna kallon rana, in mutum zai dinga kallon rana wai shi dai ya nuna yana da shashin azaba? Ba Allah akwai wuta ba, akwai sakara ba, akwai hudama ba, akwai jahim ba? To ai yake shine Allah, sai ya sa dottabai kamar 1000, sai ce ku dinga kallon rana.
Ku dinga raka rana yana tafiya, ana kallo, ana kallo, ana rakawa har yamma. Waɗansu malaman tarihi suka ce daga nan ne aka samu nasaban, wato wanda suka samu zuri'an makanta tun daga lokacin Fir'auna ya dinga gasa idonsu, wato da rana yana kashe idon mutane. Hakan nan wanda kwanan shi ya ƙare ya ƙare, wanda za a tsire shi a itacen dabino a tsire shi. Annabin Allah wanda yake magana da Allah direct ba indirect ba, direct, ya ce wallahi sai ya kashe shi. Ya ce wallahi sai ya kashe shi. Kai, wani rana ya ce ma Hamana, ya ce kai, ya ce kai, waziri shi ne, shine vice ɗin shi, ya ce Hamana ya ɗauki walking stick yana tafiya yana doddogarawa. To Hamanan bai kai Fir'auna kyau ba, Fir'auna yana da kyau, amma Fir'auna ba ja ba ne, jazir yana nan kaman a ce wato baka iya gane wannan sai ka tsaya ranar Arfa. Ranar Arfa shine zaka gane in ka tsaya a Arfa, saboda Europe sun zo, Asia sun zo, Africa sun zo, a black din ma ai zaka ga wani yafi wani baki. To a jajayen fata mutum zaka ga yanzu mace zaka ga tana ta shafa carotene, ta yi top gel, ta yi alluran na bleaching, amma na rantse da Allah da za a kawo turawa, asalin turawa, in suka zo suka tsaya da ita, sai kaga su sun fita fari. Kun gane? In ba ku gane wannan fasaran ba, ba ka gane doki na gudu sai an hada dawaki da yawa. Kun gane abin da nake nufi? In an hada dawaki da yawa shine za a gane mai gudu. Ina fata an gane. Ba a gane malami kwakwalwarsa na ja sai an shiga class an yi exam. Ina fata an gane. Ba a ganewa mai kuɗi sai mai kuɗi da mai kuɗi su suka san ba su kuɗi. Ku kuna ƙasa ba za ku sani ba. Ina fata an gane. Wannan malamai suka ce shi Fir'auna ya yi wannan rantsuwa, ya ce ma Hamana, ya ce kai ka ganka mummuna a cikin palace ɗin shi, ya ce ka ganka mummuna. Aka yi dariya. Sai Hamana ya ce kai, ni fa kai ba Allah ba ne ba, ba wani abu. Ya ce ai na halicce ka ne ina sauri lokacin, shi yasa na halicce ka mummuna. Yana riƙe da walking stick yana dogarawa da yana so ya sa mishi. Kuma wannan a cikin Qur'ani ne ya faɗa wannan maganan, kuma ga maganan da ya faɗa a cikin Qur'ani.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا.
Bari ai za mu zo kan wajen, ina son gaya musu main point, muhalli shahid. A abin da Fir'auna ya ce, Hamana, ka gina mini bene, gini mai tsawo. In ka gina mini gini mai tsawo, zan hau saman in je in duba. Ba Musa ya ce akwai Allah ba? To zan kashe Allah Musa. Aka ce an gina, an kai a wato abun nan 12 years aka yi ana gini, shekara 12 ana gini. Supervisor na gini din shine Hamana, shi aka bashi yake leading din gini. Gini saboda nisan shi da dawaki ake hawa, kamar yanzu inda ake ɗaukan abu da haya ko a ɗauka abu da irin abu mai jawe saboda nauyi manya-manyan abu. Ai ko pyramid ɗin nan da kuke gani, wannan harami ne, ma'ana makabarta suka yi pyramid ɗin nan, wannan makabarta ne suka yi. Shi Fir'auna kafire ya ce idan na mutu ga wajen da za a binne ni da cabinet na, duk wani cabinet na da ya mutu ko waziri na, ga makabarta. Shine yanzu kake ga in an je Egypt ake ɗaukan hoto a wurin, ake selfie, ake wani abu. Makabarta ne ai. Su Larabawa suna kiran shi haram, kun gane? Kuna Turawa suke kiran shi pyramid. Kuma wannan dutsen yadda aka yi aka saka su, Turawa suka ce yana daga cikin abun ban mamaki na duniya. Akwai wani ƙarfe a Farisa mai tsawo, shi ma Turawa suka ce yana daga cikin abun ban mamaki. Akwai abu G7 cikin ƙasashe G7 wanda suke duniya, akwai abubuwan ban mamaki a ƙasashen, hatta har US America su ma suna da abubuwan ban mamaki. Kun gane? Akwai wannan gini mai tsawo din, wannan mai agogon, akwai abubuwan tarihi a ciki su ma na ban mamaki. To a taƙaice dai abin da nake so na baku labari, Fir'auna da aka gina wannan gini, gini mai tsawon, sai ya ce zan je in hau in leƙa Allah Musa. Ina ga Musa ƙarya yake yi. Tsaban ya samu balance, tsaban ya samu relax, tsaban ya samu hutu, tsaban ya samu mulki, zai shiga hanyar Allah. Allah ya sha yana kallon sa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Sai to ai sun san fasaran, ba sai na fasara ba, ko an fasara? To faɗa mu ji.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Sai Fir'auna ya ce wato yana gaya maka kamar cabinet nashi, yana gaya musu wato waɗanda suke abin nan king makers, wanda suke naɗa sarauta, yana tare da su. Sai ce kai, ku ƙyale ne, zan kashe Musa. Kaga kamar an riƙe shi ne, amma yana magana. Kun ga tsaban wato yana da ya shi ya fara divide a rule a duniya, ya iya magana Fir'auna. Saboda haka sai shi yasa a dokar musulunci ma shugaba ana ba mu mutum shugabanci saka ga ya iya magana.
Kuma Allah ne ya gaya mana cikin Alkur'ani, don da aka ba mu Ɗaluta shugabanci, Allah shi ya faɗa abin da ya yi.
قال إن الله اصطفاه عليكم.
Allah ya ce na zaɓi Ɗaluta wato a kanku.
وزاده بسطة في العلم والجسم.
Wa zadahum basfatan fil ilmi wal jismi, kuma mun ƙara mishi wato wa zadahum basfatan fil ilmi wal jismi, mun sanya mishi wato karishma da kurjini, mun sanya mishi da ilimi, kuma mun sanya mishi in yana magana wato kawai dole ka saurare shi.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Wannan yana suratul Bakara ne. Allah ya ce ayya ba ku sani ba, yuti mulkahu man yasha. Allah ya ce ni ne Allah, ni nake ba da mulki ga wanda nake so, ko musulmi ko ba musulmi ba. Allah ya ce ni nake ba mu mulki wanda nake so.
والله واسع عليم.
Allah ya ce mayalocin falala ne, falalan Ubangiji yana da yawa. Wani mutum ya zo ya fi tsari a cikin masallacin Madina, da ya wannan masallacin Madina, to a haraban yanzu, amma duk tiles ne, da yashi ne, amma haraban yanzu kuma masallacin yanzu renovating da ake ta yi, masallacin ya karu lokacin Sayyidina Umar, masallacin ya karu lokacin Sayyidina Uthman, masallacin ya karu lokacin sahabban nan sun kakkara sun sassayi gidaje ya kai. To lokacin masallacin bai kai haka ba, yashi ne a cikin masallacin. Wani ba kawai ya zo da raƙumin shi, yana zuwa kawai ya ɗan hangin ɗin raƙumin ya makala, yana makala raƙumin ya aje ta kawai, sai ya zo ya samu waje kawai sai ya tsulla fitsari. Sai sahabbai suka kama shi, kai ya za ka yi kai fitsari? Ya ana fitsari ne aka gama baka da hankali ne, irin zafin kai kasa akwai wani ya fi zafi. Aka zo aka hayya hayya, sai aka kai shi wajen manzo Allah, ga wani ya zo ya fitsari a masallaci, a cikin harabar masallaci. Sai manzo Allah ya ce ku sake shi. Wani me yasa kai fitsari a masallaci? Manzo Allah ya tambaye shi da hankali, sai ya ce ban sani ba ne, laifi ne? Ya ce ai laifi ne, ba a fitsari a cikin masallaci. Majina wannan, ka san wata mata in ka same ta mai kazanta ma a bango take fesa majina, in ta yi haka pek pek, wasu ta yi haka nan kuma bangon ga gashin nan ka yi screening sai a shafa a bango. Wata yanzu wata za ka ganta wallahi da za a je bangon gidanta kuɗin cijo ma ta kashe a bango. Ba a kashewa, mai gida ya fenti mai kyau, ko ta ga sauro, sai ta ga sauro a bango, sai ta hada da hannunta sai ta yi pam, sai ta manna a sauro, sai ga jinin sauro. Ba a yin haka. Kun gane? Samu wani abu ki kore, ko shelters, mobile shelters ko red shelters ko anything dai, wani dai abun nan da za ku yi sai ku kore shi. Ina ba ta an gane. A masallaci laifi ne, kai ba masallaci ba ma. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ba a yin kaki a tofa a hanya, hanyar da mutane suke wucewa. In ka tofa kaki a hanya, wannan irin da zaka yi haka, to an tambaya idan mutum ya ha kuma sai ya haɗe kai, wannan gazama ne, ta yi ha kuma ta haɗe da azumin wata Ramadana, azumin ta ya karye ko bai karye ba? Eh, ta sha gishiri gishiri bai karye ba. Eh, nyawun ba laifi ba ne, ina fata an gane, sai dai kazanta ne. Idan mutum ya tofa majina ko ya face majina a hanya, to ya ɗiba ƙasa ya zuba, shine an yafe mishi zunubi. Amma in ba haka ba, ranar lahira sai an yi ko ya yi istighfari za a yi revoking, saboda in wani ya zo ya gani za a yi za sai an kama shi, me yasa ka tufar da wani ya zo ya gani? Addinin musulunci yana ƙwace incin ɗan adam, shi ya nuna ɗan adam yana da karanci da mutunci addinin musulunci. Bari in gaya muku, Annabi sallam ya ce duk wanda ya je ya tofa wani abu, ko a masallaci ne aka aje, in mutum na jin kaki yana so ya tofa, in bai da toilet paper ya tofa ciki, in babu, fiqihu suka ce in ya dame shi ya tofa aljihun rigansa sai fita je ya wanke, in babu kuma ya tofa a cikin gongomi, a cikin akwai shi yasa zaka ga wadansu masallaci ana tofawa a cikin yashi na gongomi dan kanana ana ajewa. Amma kuma masu hidiman masallaci domin maintenance na masallaci, in ba a yi masallacin zai dinga wari. Attajirai za su yi ƙoƙari su gina masallaci, amma za ka ga an bar shi ba a polish, ba a wankewa. Shi yasa zamanin Bani Isra'ila aina na Maryamu tace ita ta zaɓi yin taimakon addinin musulunci. Wata ma bata share ɗakin ba mamanta ba, ma bata taya mamanta wanke wanke ba ma, balantana ta ce za ta ma addinin musulunci aiki. Ba kyau. Saboda haka laifi ne babba mutum ya zama baya yin wannan. Wannan mutumin da ya yi fitsari, yana yin fitsari da manzon Allah ya tambaye shi me yasa kai wanda, ya ce wallahi ban sani ba. In an kwara a wajen fitsarin shikenan fitsarin nan ya share. Idan fitsari ya barbaɗu a jikinki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman fuqaha suka ce nabaha, ka dan ɗauki ruwa ka yayyafa. Kun gane? Ka yayyafa. Fa in tabassamuhu, amma idan tufafin ruwan ya tartsatsin wato najasan ya fantsama a jikinka baka sani ba, to gusul saubu kulluhu, ka wanke tufafin duka. In fitsari yarinya ya taba jikinki ko yaro, ɗauki ruwa ki yayyafa a wajen. Amma in baki san inda ya taba gaba ɗaya ba, wanke tufafin duka gaba ɗaya. Wannan shine addinin musulunci take karantarwa.
Manzon Allah ya ce ma wannan mutumi, me yasa kai haka? Ya ce ban sani ba. Ya ce to zuba ruwa. Yana zuba ruwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar ka kara, ba a yin haka, ka shigo? Ya ce to shikenan. Da ya haura kumin shi sai ya ce bayan wani za su dake shi ba, sai ya ce Allahumma rahamni wa Muhammadun, Allah ka yi mana rahama da ni da Annabi Muhammad, wala tarhamna ba'dahu. Duka sauran mutanen da suke so su dake ni, kar ka musu rahama. Sai manzo Allah ya ce sauko, ka sake yin laifi. Rahaman Ubangiji tana da yalwa. Dalilin kawo wannan labarin, rahaman Ubangiji yana ba ma ko ka zagi Allah ma, Allah zai baka, zaka ci, zaka sha, sai dai ya je kama ka ranar lahira. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa za ku gani masu kashe mutane sai su ce wai su suna yin don Allah. Wannan su masu sata mutane su ce su suna yin don Allah. Masu kashe mutane su ce wai suna jihadi. A'a, ba haka ba ne addinin musulunci ya karantar. Ina fata an gane. Ba a yin jihadi ka je ka buya a wani wuri ba gwamnatin musulunci ba, ba a yin wannan. Wannan duk wanda ya yi wannan ya fito da wani abu ne. Akwai mutanen da suke fitowa masu ce wallahi su suna kyaman ku yanzu mu ɗin nan, ka san mu ɗin nan yanzu akwai wanda suke ganin mu mu kafirai ne, akwai wanda suke ganin mu haka. To saboda haka tsatsarar ra'ayi yayi yawa, ka je ka shiga ka wuce gona da iri, ba addinin musulunci ba ne ya ba da wannan izini. Ina fata an gane. Ka ɗauko smuggling naka, ɗabi'ar ka daban, ka je mutanen da suka fara yin wannan su zamanin Sayyidina Ali suka ce wai ba ga inda suka fara samo irin wannan nan tsiyan. Sai suka ce masa ina suka faɗa, suka ce a'a, tun zamanin manzo Allah suka fara burbushin abun, amma bai yi naso ba, bai bayyana ba. Suka ce wai ha, to ya mata za ta yi haila a ce tarama abun nan, tarama wannan, a tarama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. In kun ga irin waɗannan mutanen, to symptoms, alamomin mutanen kenan. Ina ba ta gane. Su ne suke cewa wai don me yasa mata za ta rama azumi amma ba za ta rama sallar da aka bi ta ba lokacin da take period, take haila. Ina fata an gane. To wannan alamomin irin waɗannan mutanen, saboda haka ba addini ba ne wannan. Allah ka sawaka, Allah ka kare mu, Allah ka zauna da Najeriya lafiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rahaman Ubangiji yana da faɗi, kowa da wanda yake zagin Allah zai samu in ana ruwan sama zai samu, zai sauka a gonan shi. Da wanda yake kaunan Allah, in ana ruwan sama zai sauka a gonan shi. Wani ma wanda yake yin sabo ma sai kaga gonan shi ya fi wanda yake ta istighfar yake hailala. Haka duniya take. Amma Allah ya ce muna mishi tricks ne, wato muna mishi kamun talala, muna mishi ne idan yana da rabo zai tuba ya tuba, amma sharadi ne.
وأملي لهم.
Allah ya ce wa umli lahum, muna saurara musu ne in ji Allah.
إن كيدي متين.
Allah ya ce wato in za mu rama wato a gare su, wato namu yana da ƙarfi in ji Allah.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lam, za mu fito musu ta inda ba sa tsammani.
وقال فرعون.
Sai Fir'auna ya ce
ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Bari kawai zan kashe Allah Musa ɗin nan, bari Musa, zaruni aqtul Musa, zan kashe Musa, zan kashe Musa, ku ƙyale ni zan kashe Musa.
وليدع ربه.
Ya kira Ubangiji sa mu gani.
إني أخاف أن يبدل دينكم.
To wannan kuma ganin Annabi Musa ne. Annabi Musa yana cewa ni ina jin tsoro za su canza addinin nan, wannan addinin za su canja. Daman duka annabawa haka suke yin wannan maganganu. To shine Allah yake ba da labari brief a cikin wannan sura. Allah yake cewa ana
كتاب أنزلناه إليك.
Ai mun ji shi Allah ramma.
لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Mun ji shi.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
To waye?
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
In baka san wanda yake wannan aikin ba, yake shiryar da mutane, shine Allah. Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah shike mulkin sama da ƙasa. Allah shine da sama, shine da ƙasa. Duk ƙwarewar mutum, duk wani wato dabarun ɗan adam, duk wani wato magic ɗin ɗan adam a duniya baya zai yi magic kala kala. Zai iya yin magic kaga mutum kamar yanzu masu yin magic, za ka ga mutum ya shiga wani akwati, sai kaga kuma an sa an yanka akwati, sai kaga mutum ya fita ko, amma ba wanda yake yin magic ya ce ga sama, babu. Duk magic ɗin da ɗan adam zai yi a duniya baya iya yi. Ai mutanen Fir'auna ba sun jefa annabin Allah ne, amma da suka jefa igiya, suna jefa igiya, magic suka yi. Da suka jefa igiya, sai Annabi Musa ya ga igiyan an shafa mishi man zibak. Wani mai ne in sun shafa shi man zibak, in an jefa shi a rana, in yayi zafi ranan yayi, in rana ya gasa shi, to sai kaga kawai, domin ai hantsi ne ke fitowa. Kuma Misira wato sahara ne, sahil ne, sahara ne. Duk ƙasa mai sahara yana sauri, rana yana saurin fitowa, kuma yana da zafin rana. In kuna Saudi Arabia, idin su Ai ƙarfe 7 an yi sallar Idi, tuni mun yi sallar Idi in muna Saudi Arabia. Kuma ku tambaye mutanen da suke Saudiya, in ana zuba ranan ba kai sake tafiya ba takalmi ba, ba kai saba wallahi. Ni wani lokaci ana rana, amma wallahi ka san kana aje takalmanka, masu sharar na za su share, suka share takalma, ko sun ɗibe ne ko sun je sun zuba wani wuri ne. Ina fitowa sabon Alhaji, na nemi takalmi na ban gani ba. Nai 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 in fita in je shago in je in sayi takalmi, ina na taka haka na sai na ji rana ya ƙone ni sosai. Sai na ga wani, na kira shi, na roƙe shi, na ce don Allah bar takalmi. Da na ya bani ɗaya na saka, shi ma sai ya ce a in dawo shi da takalminsa. Yana samu inuwa na laɓe, akwai zafin rana a wurin. To saboda haka idan suka jefa igiyan, in suka jefa igiyan, to igiyan in rana ya dake shi, sai igiyan kaga kamar yana motsi, sai zama maciji. To da suka yi ma Annabi Musa haka, Annabi Musa ya ga maciji, sun yi maciji ya gani da idonsa, amma sirru takayyul ne. To duka waɗannan mutanen Misra sun iya sihiri ƙwarai da gaske. Kuma duk duniya Misra su wannan jami'an su na su suka fara yin makarantar bokanci. Duk duniya ba ƙasar da ta fara yin makarantar bokanci sai Egypt. Ita ne jami'a ana kwas na bokanci. Za ka ji ga yaran ma. To Annabi Musa gashi dai kaga annabin Allah ne, amma igiya in aka jefa sai ji tsoro. To waɗannan sun yi magic iri-iri. Abinda nake son main point, abinda nake son je muku wajen ɗaya,
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Allah ya ce ku ji ba, ji ba, annabin Allah fa ya ji tsoro. Ji ba, annabin Allah fa ya ji tsoro. Waɗansu ne suka yi abu, amma annabin Allah wala sanda suka bashi tsoro.
قلنا لا تخف.
Allah ya ce kai Annabi Musa, ni kuma na sandan da ka jefa nan, la ta kafkar ka ji tsoron sandan nan.
إنك أنت الأعلى.
Innaka antal a'la, ko yau kai ne kake da ɗaukaka, wato kai yau kai za ka yi winning mutanen wato Fir'auna. Kawai abin da za a yi ga abin da za ka yi.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Jefar da sandan kan nan. Kaga Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, gashi na evidence to proof, ya nuna cewa waɗannan sun yi tsafi, sun yi sihiri, sun jefa ko. To sai Allah ya ce in ka jefar da sandan kan nan Musa,
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Allah ku ji Allah yadda Qur'ani Allah yake ba mu labari kamar muna wajen. Sai Allah ya ce ashe sandan ma a hannun dama yake. Wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da yake hannun daman ka ɗin nan.
تلقف ما صنعوا.
Talqaf ma sana'u, za ta harhaɗe, za ta hahaɗe, ta hahaɗe da Hausa na za ta haɗe, kun gane Hausan? Za ta haɗe, za ta lashe, lashewa haka, amma haɗewa za ta kawai ya shiga cikin tagadare. To sandan za ta haɗe dukkan wannan abin da suka jefa.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Tsaya nan ka je, kusan mutanen da Fir'auna ya ɗibo best daga Misra, a sanda a contract aka bayar, an ba da contract, aka je har Paris aka ja ka ɗibo. Ba Paris wannan masu yin turare Paris na yanzu ba Paris in nace Paris wanda suka san history, Paris na da, ba Paris a wannan ba, ina Paris masu yin turare, a'a ba su ba, Paris na da da nake magana, kun gane? To har Paris aka ja ka ɗibo haya, aka ɗibo haya domin a zo a yi competition da za a yi da Annabi Musa da Fir'auna, wato a zo a ƙure Annabi Musa. Ba an ɗibo daga Farisa, an ɗibo har ta wajen Baitul Muqaddis, duka ta yankin wuraren, tunda ai su Egypt su suna boda ma da Baitul Muqaddis, suna boda akan teku, suna kuma akwai hanya kuma da zaka bi hanyar ƙasa da zaka bi. Ai Annabi Yusuf ta kafa suka bi, ba ruwa suka bi suka haye ba, kuma suna da babban teku wanda ya ratsa, wanda zai tafi har shi ne je ya ratsa ya tafi Europe. Dan in Saudiya sun ɗauko mai ta kan teku suke bi, navy su suna karɓan tax da jiragen su in sun zo za su wuce a wurin. Ina fata an gane, suna boda da Isra'ila. Ina fata an gane, akwai hanyar kafa, akwai hanyar kuma jirgin ruwa. To shi Fir'auna tsaban da ya je ya ɗibo hayan abun nan, kusan abun mamaki, shugaban masu yin sihiri na Fir'auna wanda Fir'auna ya ɗibo haya, shugaban masu sihirin makaho ne. Aka ce kowane state, kowane gunduma, kowane local government, zan muku da a zamanance, kowane local government a kawo best wanda ya zama number one, shine za a kawo su wajen sihiri. Aka ce an ɗibo mutane kamar 12,000. Aka dinga screening ana tacewa, ana screening ana tacewa. Kamar soja yanzu in suna training, ai ana ɗaukan best shooter, sai a tara su da yawa, a ɗauki best shooter number one sai a ɗauke shi, ko ba haka ba? To misali, saboda haka aka ɗauki best ɗin number one, number one, number one, to su ne za su zo su kara da Annabi Musa. Wato faifayin da Allah ya ɗauko labarin, wato sai kaga kaman kana kallo, kaman labarin kaman muna na auren, amma wannan sura 114, basmala 113 ɗin nan, wannan a cikin ne muka ga wannan labarin. Bari ku ji labarin brief, ba ni labarin.
ولنأتينك بسحر مثله.
Sai Fir'auna ya ce za mu zo maka da sihirin da falanatiyan nabi sihirin, wato za mu zo maka da sihiri waɗanda suka ƙware wajen sihiri, za mu zo maka da su.
فاجعل بيننا وبينك موعدا.
Musa, ka saka mana wani date, ka sa mana date, ka sa mana rana, wani lokaci ne za mu yi wannan betting, za mu yi competition ɗin nan.
لا نخلف نحن ولا أنت مكانا سوى.
Musa, mu Fir'auna mu ba za mu saba date din ba, ba za mu saba ranan ba, ba za mu yi disappointment naka ba, ba za mu saba ba. Kuma kai ma Musa, da kai da Haruna da jama'anka, kai ma kar ka saba ranan, ku sa mana. Sai Annabi Musa mefe?
قال موعدكم يوم الزينة.
Ya ce to ne a aje kawai ranan da Fir'auna, wato Bani Isra'ila suke fita wato idi. Su Bani Isra'ila suna da idi ya kai kala 12. Kalan farko idin su lokacin da Annabi Yusuf da ya yi face to face da baban shi, face to face da ya yi oyoyo oyoyo, lokacin da ya daɗe ya haɗu da baban shi, to wannan oyoyo da suka yin sai aka sai Bani Isra'ila suka zama da shi idi. Kuma kun ga Annabi Yusuf ya fara zamani kafin da ya rasu sai Annabi Musa, kaga baya kenan, kun gane? To suna yin idi na biyu, suna yin lokacin da Annabi Yusuf ya fita daga prison. Waɗansu kuma sai su ƙi yin wancan idin na haɗuwa da babansa, su ce mu ba za mu yi wannan idin ba, bari mu yi idin. Wasu kuma ba za su yi na haɗuwa da baban shi ba, za su yi idin fitar shi prison ba, sai su yi idin lokacin da sarki Rayyanu bin Wali ibn Ambaliki, lokacin da Kutibar ko Kitifir ya sayi Annabi Yusuf, sai su ce lokacin da ya shiga palace gidan gwamnati, to lokacin mu lokacin za mu yi idi. Wasu kuma sai su ce a'a, mu ba za mu yi waɗannan duka ba, za mu yi idin lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa, Annabi Musa ya haye teku, ya haye wannan kogi din, ya haye, da ya haye ya tsira, Fir'auna ya halaka. To wannan in lokacin ya zo shine muke yin idi. To wannan idi shine mu ma musulmai muke yi, al'umman manzon Allah. Ai a Madina akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, suna nan Yahudawa ne. Manzon Allah ya zauna da su da aminci, manzon Allah yana karɓan abu a wajen su, suna ciniki tribal barter, suna ciniki cinikayya tsakanin su, kuma ana zama da aminci, an haɗa kai ana zama. To su wannan Yahudu Banu Qurayza da Yahudu Banu Nadir ɗin nan, su ai Yahudawa ne wanda suka zauna sun yarda a yi addinin musulunci, ba ruwansu ba tsangwama, a musulmi ma su ma su yi addinin su. Sai can gaba abin da ya faru ya faru, amma su sun zo sun zauna sun yi best a wurin saboda suna tsammanin ko za a haɗa aure tsakanin wace ce za a samu a gidanta, an samu aihuwa, a samu ta haifi annabi, saboda sun karanta history a cikin littattafansu, annabin zai zo wato Madina, zai zo ya zauna a wurin. Saboda sunan Madinan nan manzon Allah ya sa mata suna Madina, suna ce mata Yasriba, haka sunanta ake kiranta Yasriba. Kun gane ko? Sunayenta guda uku ne, amma na manta sunan ɗaya, amma sunanta uku: akwai Madina, akwai Yasriba, akwai kuma ɗayan na manta sunan. Saboda haka to sunan, amma da prophet ya zo annabi sallam sai ya ce ga sunan da zan sa. To sai shi Fir'auna ya ce a'a, a saka rana, kada a saba.
قال موعدكم يوم الزينة.
Ya ce to ranar da za ku yi ado na idi da za a fita murna, to ranar ne shine za a saka wannan ranan.
وأن يحشر الناس ضحى.
Ya ce to kuma yaushe kuke so a tara mutane? Sai aka yi public announcement, aka yi kuwa, eh jama'a ku taru a babban studio ɗinmu, ku taru wa ashirin nasa buha, za mu tara mutane da hantsi. In ana Olympic da safe hantsi, kaga safe hantsi ɗin nan akwai vitamin K, vitamin D. Su likitoci sun yarda akwai vitamin da yake fita daga rana, hantsin na wannan yake ji. Shi sa in mutum tsoho ne ana fito da shi da safe ya sha wannan vitamin din ya sha. Akwai a drinks, akwai a fruit, vitamin. To wannan rana kawai yana ba da wani kuzari a jikin ɗan adam, kun gane ko? Shi yasa za ku ga ɗan dabbobi, akuyoyi, za ku ga da hantsi da safe za ku suna ta tsalle, suna wasa, suna daɗi suke ji, wani vitamin ne zai yana ma hatta bishiyoyi yana musu amfani. To za a tara mutane da hantsi.
وأن يحشر الناس ضحى.
Za mu tara mutane wato da hantsi.
فتولى فرعون.
Sai Fir'auna ya juya baya.
فجمع كيده ثم أتى.
Sai ya gaya ma mutane da yake leading ɗinsu, sai ya ce musu duk wani best, wani expert, to ku zo da shi wannan rana.
قال لهم موسى.
Sai Annabi Musa, to yanzu an zo ranan wannan faifayin daidai nan, ma'ana an zo. To sai mutanen kamar yanzu a ce misali muku misali, in an zo fili sport, kaga in team din sun fito za ka suna wani na juggling, duk wani abin da wani yake supporter suna kallo a gefe, wani burge shi ake yi, wani ma shi yasa kake ga wani aski, sai ka ga wani ya zo ya kwaikwayi aski. To saboda supporters duk abin da ake so su dinga encouraging mutane, ina fata an gane. To saboda haka to sai su ainihin wanda za su kara da Annabi Musa sun fito cikin filin.
Da suka fito filin shine Annabi Musa zai yi wannan magana. Me ya ce?
قال لهم موسى ويلكم.
Sai Annabi Musa ya ce kai tonko, kai tonko, wato suna wannan mai juggling, wannan yana wani extra, yana wani burga, za a kure Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce wailakum, kai tonko ga.
لا تفتروا على الله كذبا.
Kar ku yi creating ƙarya ku dangana ma Allah. Kun san sihirin nan ba zai haɗu da wato da miracle ba, ba zai haɗu ba. Kar ku kirkiro ƙarya ku dangana ma Allah.
فيسحتكم بعذاب.
In kuka yi haka nan azaban Allah zai same ku bayan kun mutu.
وقد خاب من افترى.
Wanda ya creating ƙarya ya dangana wa Allah zai gamu da fushin Ubangiji.
وتنازعوا أمرهم بينهم.
To sai mutanen sai suna wata naza'una bainahum amran, wato sai suna dan shawara.
وأسروا النجوى.
Wasan da jawa, wato suna dan tattaunawa, wai yaya wannan su ne Musa, eh kaga Musa, kaga shi, ai kaga shi da wata sanda ko, eh shine Musa, kaga shi da malafa ko, eh domin da suka zo suna yin idin, da suka zo suna yin idin, abin da sa na faɗa muku haka suka faɗa a cikin littafi Albidaya wan Nihaya, haka suka kawo tarihi. In suka zo za su yi idin, sai za a yanka, kowa zai yanka. In kana da kuɗi ka yanka sa, in baka da kuɗi ka hada da makwabcinka ku yanka. In kun yanka sai ku shafa jinin a bakin ƙofa. Sannan kuma in ana bikin idin, ranar idin, za a saka malafa, za a riƙe sanda, za a ci nama, amma ba a soya nama ko ba a ji nama ya kwana. Wannan shine bukin sun kenan. Kuma za a saka takalmi a kafa, boot shine hufi, takalmin hufi za a saka a kafa. Sannan kuma za a ci naman a tsaye. Shine idin kenan. An gama, lokaci yayi, an gama kenan. Ma'anan shi haka suke yi. To shine da suka zo suna cikin wannan filin, to shine suna ganawa. Me suka ce?
قالوا إن هذان لساحران.
To cikin ganawa da suke yi sai suna cewa kaga wancan mai malfa da sandan, in haza da shi da Annabi Musa.
لساحران.
Waɗannan wato su ne masu sihiri.
يريدان أن يخرجكم من الأرض.
Ashe suna so su fitar da ku daga cikin wannan ƙasar Misira.
أن يخرجكم من أرضكم بسحرهما.
Suna so ne su fitar da ku da sihirinsu da magic ɗinsu wato a cikin wannan ƙasar Misira.
ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Za su tafiyar da addinin ku na gargajiya, za su tafiyar da shi ya zama babu, an yi deleting nashi.
فأجمعوا كيدكم.
Wato sai suka fara shirye-shirye a wurin.
ثم أتوا صفا.
A takbir. Shugaban midiya ya zo, Malam Ibrahim, saboda kusa akwai tafiya a gabanmu, za mu je karatu yanzu. Saboda haka amma dai bari mu karasa ayoyin. Saboda haka yanzu waɗannan suna ganawa, suna ganawa, suna ɗan tattaunawa. Kun ji ganawa da suka yi ko? To yanzu bari mu ji me faifayin kuma mu je wani.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا.
To yanzu
وقد أفلح اليوم من استعلى.
to sai Fir'auna ya ce to ayi sahu, ayi wato ayi abu wa ayi indiscipline, wato a jeru a zauna daidai. Yanzu kuma makarantar nan kaga dan adam shi komai sai an koya masa. Yanzu kun ga kunan dai, amma in kun zo duk yan agaji matan nan sai sun sa ku, wannan ta zauna a nan, wannan ta zauna a nan, wannan ta gyara a nan, ko ba sallah liman a dokar musulunci shi yasa aikin liman, shi ladan bai da problem. Ladan in dai ya zo ya iya kiran sallah, in ya zo ya iya faɗan hayyalal falah, in ba ya sa double, amma in ya sa double n a wurin, double n a wurin, to ya ce hayyalal falah, ku zo ku shiga jeji. In ya ce hayyalal salam, ku zo ku ta zawayi. Sai zai ce hayyalal sala sa. In kana karatun Qur'ani, in man dai san Qur'ani, amma in na juya baya in ina karatu, to ko na bata ba za a gane ba. Amma in ina kallon kyamara ina karatu, wanda suka kware ahlu Qur'ani, masana Qur'ani, to in ina karatu akwai alphabet, huruf, akwai wanda zai fitar daga tsakiyar harshe na nan, a tsakanin haƙori na nan, akwai wanda zai fita ta gefe na nan, akwai wanda zai fita ta hagu. Kun gane? To shi yasa ai wata mata in ta zo za ta yi sallah, mai gidanta na nan, wai ta je makaranta ta koyi tajawidi, wai alhamdulillah ya ka take amma ai musulunci ba wahala. Dole sai ka zama balarabe kawai ka ce Allahu akbar. Wani ma wai ita ma za ta koyi, ita ma ta zama larabawa, wai Allahu akbar. Kai mutane ho ba wahala, shi addinin musulunci ba wahala. In harshen ka bai saba ba kai ba wani.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ya ce a gaya muku a suratul, wato a kisan suratul Hajji, Allah ya ce addinin nan ba sanya muku addinin nan da wahala ba.
ملة أبيكم إبراهيم.
Ai wannan addini kakan ku Annabi Ibrahim ne.
وسماكم المسلمين من قبل.
Shi ya sa ma wannan addinin musulunci da can, wato ya sa mata addinin musulunci.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Wanda shi kafin shi ma manzannin da suka zo sun sama wannan addinin addinin musulunci.
وتكونوا شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku da sallah kuma ku ba da zakka in Allah ya ba ku arziki.
واعتصموا بالله.
Ku amince ma Allah, Allah shine guda ɗaya.
هو مولاكم.
Allah shine mai taimakon ku.
فنعم المولى ونعم النصير.
Ma dalla da mai taimako shine Allah. Duk wani mai taimako shine Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, haka malamai suka kawo tarihi. An ce yana kwance, suna kawo ayan a suratul Ma'ida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, ko yaya abun ya faru, yana kwance a ɗan kusan Sahara, bai da bishiyoyi. Ai mutanen Annabi Shaibu, mutanen aika ɗin nan, kusan abun da ya faru, ai bishiya ne suka ga ya fito a cikin Sahara. Da ya fito kuma Sahara galibi bai da bishiya sai dai kayoyi. Duk wanda suke rayuwa a yankin Sahel, balle ku da kuke boda da abin nan da Nijar, an ce a Saharar duniya gaba ɗaya kaf kaf Saharar duniya, duk Sahara shine na Nijar. Ai Libya ta ba ma Nijar baya ne, ta ba ma Nijar, sai ta kwashi teku wannan Red Sea din, sai ta kalle ta gabanta, sai ta ba ma Nijar baya, sai ta turo mata wajen Sahara, Saharan kuma ga ita ma Allah ya bata mai. Da ka hau wannan Mediterranean Sea kenan, ka hau wannan tekun, kana hawa idan kai tafiya kana zuwa daga kai ka shiga Europe, ma'ana daga nan sai Italy. Saboda haka malamai suka ce to abin da ake so a addinin musulunci, addinin musulunci ba a so ka tsananta ma kanka, ka takura ma kanka. In baka iya karatu da tajawidi ba, kawai ka yi karatu ka inda ka iya. Allah yana duba zuciya ne, ka yana duba zuciyar mutum da ya bauta wa Allah daidai. Ina fata an gane, ba dole ba ne sai ka je garin gyaran ido, gyaran jira kuma a taɓa ido.
قالوا يا موسى.
Kalu ya Musa, to Allah ya dawo. Kalu ya Musa, sai ce, sai suka ce eh.
قالوا يا موسى إما أن تلقي.
To yanzu mutanen sun zo, ga Annabi Musa, ga Fir'auna, ana zaune, an zauna, an samu wani katon kujera an zauna, ga cabinet din Fir'auna ana zaune, ga supporters suna zaune, masu fito suna fito, masu murna suna murna, masu tafi suna tafi. To sai da suka zo, su wanda Fir'auna ya ɗauko su za su yi suna so su yi ma Annabi Musa mockery, ma'ana su mishi izgili, kamar da izgili irin kamar wannan tuni za su gama da shi. Sai suka ce, me suka ce?
قالوا يا موسى.
Wannan akwai labarin na suratul Taha. Kalu, sai suka ce masa, ya Musa,
إما أن تلقي.
ko dai za ka fara, Musa,
وإما أن نكون أول من ألقى.
ko dai mu mu fara ko kai ka fara. Me Musa ya ce?
قال بل ألقوا.
Sai Allah sarki, sai Annabi Musa, annabawa ana so mutum ya zama very gentle, kar mutum ya zama yana izza. Sai Annabi Musa sai ya ce a'a, bal alqu. Kaga magana ba faɗa a ciki. Sai ya ce bal alqu.
قال بل ألقوا.
Qala bal alqu. Allah ya ce to, sai Annabi Musa ya ce a'a, ku ku fara.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم.
Fa iza hibaluhum wa hisihum yukayyilu ilayhi min sihrihim. Haka ne ko? Sai ga Annabi Musa, waɗannan mutane, Annabi Musa ya shiru yana kallo, yana yanzu ya kalla sun fara ko, shikenan sai suka jefa igiya. In mun aka jefa igiya, sai ka ga igiyan kawai ya zama
يخيل إليه من سحرهم.
Sai ka ga igiyan yana, ana jefa igiyan, sai ka ga ya zama maciji kawai. Sai ka ga
أنها تسعى.
Sai ka ga igiyan yana gudu, ya zama maciji yana rolling a cikin fili. Sai ana support din Fir'auna supporters, sai ihu ana tafi.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
To kun ji na sai Qur'ani, Allah ya ce Annabi Musa da kanshi sai ya ji tsoro a cikin zuciyarsa, amma bai nuna ba. Amma dai malaman psychology sun gane cewa dan adam, ko Hausawa sun gane cewa wai alaman fiska da alaman zuciya a tambayi fiska. Wannan ma ni'ima ne Allah ya mana. Wannan halittar dan adam shine ake iya ganewa. Idan yana smiling za a gane, in yana murmushi za a gane, in yana farin ciki za a gane. Ka taba zuwa duniyan awaki ka je ka same su suna party? Ka taba zuwa duniyan awaki suna party suna dariya ha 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 irin namu?
Suna murna, eh, ka gani? To wannan Allah ya yi ma ɗan adam don ya cika masa ni'ima. Wannan smiling aka ce mata idan ta sha kwalliya, ta yi makeup, kamar yadda matan Fir'auna take kwalliya, take zaunawa kowane yamma tana yin kwalliya, Asiya ta zauna, sai ta yi cross leg kuma sai ta zauna. To wannan in kika yi kwalliya, smiling nan kima mai gidanki, dariyan nan kima mai gidanki, sakin fiska kima mai gidanki. Ba a yadda a dokar musulunci ba daga safe zuwa rana baki ba mai gidanki dariya ba, kin yi asaran umra. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka kawai in mijinki soja ne, in yayi kwalliya yayi gaye, ki ce kai na gida kamar za ta bi filin daga, Allah ya maka albarka. Sai ki yi bashi dariya, sai ki zo gaban shi ki ce attention, bari maka saluti. Eh, to za ki bashi dariya saboda ya san ke baki koyi abun ba, baki training ba. To za ki sa shi yayi dariya. To in ki ya fita kina da ladan umra. Kin gane ko? Eh, idan police ne ma in ya saka hular shi yayi kwalliya sai ki ce mai gida dan ba ni hulan kan gwada. He gwada, sai ki gwada, sai ki ce na ma salu canza, sai ki mishi haka, sai ki sa shi yayi murmushi, ki samu ladan umra. Kuma ta shiga aljanna ku babu wahala. In arama ne ya fito kawai, da ya fito kawai ke ma in arama ya fito zai zo wajen karatu sai ki ce arama dakata dakata zan baka barka ji ni ma arama ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aki ba ma arama dariya, zai ce ayya, zai ce ni ma na zama arama. Idan mata arama Isma'ila ne sai ki ce a'udhu billahi minash shaitanir, ni ma na zama arama. Kika zaki bashi dariya. To alamomin da aka shirya to
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce walahunna alaihinna misluhunna ko bil ma'ruf. Mata yadda aka ce maza su kyautata muku, kuma mata haka aka ce ku kyautata ma mazajen ku bil ma'ruf.
وللرجال عليهن درجة.
Allah ya ce a'a, mazaje suna da daraja akan ku, ku mata. Duk kudinki, ko kina hawa Prado, ko kina hawa Lexus, ko kina hawa Land Cruiser, ko kina da kuɗi ke international business, kina zuwa Dubai, kina zuwa yato Arab side, kina zuwa kasuwanci, ko kuma kina zuwa yankin Europe, kina zuwa Italy, kina zuwa kasuwanci, to kar ki rena miji.
وللرجال عليهن درجة.
Allah ya ce a mazaje mun sa musu wani special, wani irin daraja ne akan su, in ji Allah, akan ku. Ku yi kabbara.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Mata, mu maza mu ne muke da daraja a kanku. An gaya muku ko ba ku ji ba? Ko kin fi mai gidanki tsayi, shine yake da daraja a kanki.
وللرجال عليهن درجة.
Allah ya ce mazaje su ne suke da daraja akan matansu.
الرجال قوامون على النساء.
Wasu yaran rama ya matsa mi sai ya kawo ayoyin da a cikin Qur'ani duka. Arama ka bar ni mana mu je mu karasa wancan labari.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Bari in fassara musu. A bari in fassara musu, bari in fassara musu. Kace wai me?
الرجال قوامون على النساء.
Allah ya ce mazaje su suke da ƙarfi, suke da daraja, suke da fifiko akan maza.
بما فضل الله بعضهم على بعض.
Bima faddala Allah, saboda feeding naku da suke yi. Yanzu namiji duk ƙoƙarin shi, faɗi tashin shi ya kawo miki abinci, faɗi tashin shi in lokacin sallah yayin nan ana ƙoƙari a dan saya ma yan yara kanana ƙananan nan, ko a saya musu ready-made ɗinki, ko kuma a je a dan saya musu yadi ko atamfa a dan ɗinka musu. Duk damuwan a yi musu wannan, duk damuwan ya kawo miki abinci, duk damuwan ya kawo miki sukari, duk damuwan ya kawo miki Peak powder, duk damuwan ya kawo miki alayyaho, duk damuwan ya kawo miki jollof rice, duk damuwan white rice ya kawo miki, duk damuwan ya kawo miki masara ko abin nan. Waɗansu mata ma ba sa cin tuwon dawa. Ta ni na ci tuwon dawa sosai, ya fi daɗi ma. Kuma waɗansu matan, ku mata, shi yasa ma ni nake gaya muku ku rage, ku iyayen mata. Daga yanzu za mu yi announcement gaba ɗaya, za mu yi kuwa yanzu za mu kawo, za mu dawo akwatin ƙarfe irin da ake kerawa makeran nan, saboda mazaje su samu yin aure. In ba gaba mata kun yawa, da wuya kaga mata sun taru 15 babu bazawara a ciki. Har mai ce ƙwarai. Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku albarka. Zawarawan Najeriya, Allah ya sa muku albarka. Zawarawan duniya, Allah ya muku albarka. Amma ba na so kuna kashe aure. Allah ya sa mu cika da imani. To kace wai me?
قلنا لا تخف.
Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, la takaf, kada ka ji tsoro.
إنك أنت الأعلى.
Yau kai ne kake da ɗaukaka, yau kai ne zaka zama zaka yi winning wannan abun.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Jefar da wannan sandan, zai haɗe dukkan abin da suka yi na sihiri din.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Ai wannan ba komai ba ne, magic ne kawai wanda suka yi kawai, in ji Allah.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wato wala yuflihu sahiru haisu ata, mai sihiri baya cin nasara a gabana ni Allah.
ألقي السحرة سجدا.
Sai Annabi Musa sai ya jefar da wannan sandan shi.
قالوا آمنا برب هارون
Wa Musa. An ce a cikin Alkur'ani surori 114, basmala 113, sura make guda 90, madana 24. Alkur'ani Allah ya ce ba annabin da aka yi labarin shi a cikin Alkur'ani ba daga kafa ba hutawa, ko ina da wuya ka yi izu 5 baka samu labarin shi ba sai Annabi Musa. Ko ina sai ka samu labarin ɗaya ne inda ba za ka samu labarin Annabi Musa ba. A yi brief, wani kuma a sake labarin da yawa, wani kuma a yi ɗan labari kaɗan. Yanzu surar nan da za mu yi akwai labarin shi da yawa. Saura minti 5 zai shiga karatu. Mu je to, mu je mu karasa, mu je dawo Ibrahim, mu je.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah shi ke da sama da ƙasa. Allah ya madaukakin sarki shi ya halicci sammai da ƙasa, in ji Allah.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Allah ya ce shiga uku ya tabbata ga wanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah, suna ganin saman nan ba Allah ne ya halicce shi ba.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة.
Waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya akan lahira, sun yadda a ba su rabonsu a duniya, a je lahira a ƙona su.
ويصدون عن سبيل الله.
Bayan haka nan kuma suna kange mutane ga barin fahimtar addinin Allah.
ويبغونها عوجا.
Suna nema ma addinin Allah karkata, in ji Allah.
أولئك في ضلال بعيد.
Suna cikin ɓata-ɓata mai nisa, in ji Allah.
وما أرسلنا من رسول
Bai wani manzo, Allah ya ce ba manzon da za mu aiko shi
إلا بلسان قومه.
Sai dai da harcen mutanen. In bature ne, Annabi Yunusa aka turo shi, harcen mutanen yake yi. Annabi Ayyuba harcen mutanen yake yi. An ce Annabi Yunusa dan Matti yana ainihin yana can wato wajen Rum ne, wajen Rum, Italy, a wurin aka aike shi. Sai kuma Annabi Ayyuba shi bature ne, shi ma a yankin Spain, yanzu ƙasar ya fada a Spain ne yanzu. Shi Annabi Yunusa ya fada Rum, Italy kenan, shi ya fada yanzu a Italy. To waɗannan su ne Turawa, annabawa Turawa guda biyu. Sa'annan sai annabawa Larabawa, su kuma kaf a cikin Alkur'ani surori a cikin annabawa guda 25 da Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani, annabawa biyar.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Wannan ya ƙirga guda 15 a nan, ka tsaya a Ramadan a sauran minti 3. To annabawa guda biyar Larabawa su ne annabi, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, sannan akwai Annabi Shaibu, sannan akwai Annabi Ismail, sannan akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan sauran annabawan Bani Isra'ila ne, Annabi Musa, Annabi Yusufa, Annabi Yaquba, waɗannan dangin Bani Isra'ila ne. Ina fata an gane. Annabi Isa ɗana na Maryamu, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, waɗannan duka yankin Bani Isra'ila ne. Lokaci ya cika, babu lokaci da zan iya irga muku.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه.
Allah ya ce ba manzon da za mu aiko shi face da harcen mutanen
ليبين لهم.
domin ya dinga gaya musu abun suna ganewa tun da yarensu ne.
فيضل الله من يشاء.
Amma duk da haka Allah yana batar da wanda yake so ya batar, in ji Allah.
ويهدي من يشاء.
Allah sai ya shiryar da wanda yake so ya shiryar, in ji Allah.
وهو العزيز الحكيم.
Idan baka san shi ba, wato shine Azizul Mabuwayi, Hakimin kuma mai hikima, shine Allah.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا.
Allah ya ce a'a ha, mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu guda 9.
أن أخرج قومك من الظلمات.
Akwai Mun aike shi da ayoyi mu tisi ayoyi guda 9. Shine farko mun aike shi da sanda, biyu mun aike shi da hannu, idan ya saka a hamatan shi ya fitar sai dinga haske kaman glass. Uku mun aike shi in da yayi addu'a sai aka turo kwarkwata, mutanen garin kowa kwarkwata, har kowaye komin girman ka mukamin ka kwarkwata. Aka turo jini, aka turo wato naqasu min samarat, ƴaƴan itace ya ragu. Waɗannan in ka irga da cikowa na kogi, cikowa na kogi, in ka irga za ka ga ayoyi guda 9 wanda muka aiki Annabi Musa.
Har da kwaɗi, har da wato kwaɗi kawai in ka ajiye abun ka kawai sai kaga kwaɗi sun zo sun bulbulo, sun bulbulo, sun zo sun sauka a wajen. In ka zo zaka taba abun sha sai ka ga jini ya zama jini. Ruwan ka kai ka ajiye da kanka sai ruwan ya zama jini. Haka kowanne Annabi Musa aka yi. Annabi Musa ya sha wahala. Daga ƙarshe shine ya ce kawai sai ya kashe shi ma. Zai kashe Musa, don haka a daina jin wani labarin Annabi Musa. Shine ya bi Annabi Musa duka cabinet ɗin shi, duka wanda zai faɗi magana a ji a Misira ya ɗibe su gaba ɗaya, aka tafi sai aka bar mata, aka gasa mishi akuya ya ci tukuna, ya samu ina wheelchair irin wannan keke ɗin nan, ya hau wannan keken ya tafi da ita. Ai wannan keke da ake na dokin tun zamanin Annabi Yusuf. A zamanin Annabi Yusuf da ya zo ya shiga palace sai ya ce ni ba na so a dinga da bayi ana ɗaura su ne a wuya, sai ya ce ai ana azabtar da mutane, a yi musu keke. Shine ake musu keke ana tafiya. Saboda haka ga lokaci yayi, babu lokaci da zai shiga cikin karatu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.